Sai an yi naci, saboda baka da wani dai ba Allah nan ba, baka da wani ba Allah nan ba. To ka kama hanyar Allah da kana addu'a, kai wannan aiki ka gaya Allah, kai wannan aiki ka gaya Allah. Kuma to in ka bar wannan, me za ka yi wanda zai ma maganin matsalar taka? Ayoyi guda 5 sun ishe ka ka tunkari duk wata damuwa da kake ciki. Abinda mutanenmu wasu ba su yake ɗan damun su, na farko garaje. Muna da garaje na ɗaya kenan. Shi kuma garaje idan yayi yawa, abinda yake haifarwa shine fidda rai. Saboda haka sai an ɗan yi haƙuri, sannan sai an yi naci, saboda baka da wani dai ba Allah nan ba, baka da wani ba Allah nan ba. To ka kama hanyar Allah da kana addu'a, kai wannan aiki ka gaya Allah, kai wannan aiki ka gaya Allah. Kuma to in ka bar wannan, me za ka yi wanda zai ma maganin matsalar taka? Baka da inda zaka, nan ɗin dai nan ne. Don haka ka yi haƙuri, a nan za a buɗe ma ƙofar. Wanda duk ya nace za a buɗe masa ƙofa. Lallai ƙofar Allah a buɗe take kawai, illa iyaka shi Allah mu'amalarsa da bayinsa ba yanda kai kake tunani ba ne ba. Yauwa, muna da garaje, amma wallahi mun nace, duk abin da kake so ka cimma, ko a Sidratul Muntaha abin nan yake, in ka nace Allah zai sauko ma da shi ka samu. Wannan shine gaskiyar magana. Haka Maulanmu Shehu Tijjani yake faɗa radiyallahu anhu, himman mutum ƙarfi ne da ita. An fahimta? Saboda haka wannan ayoyi guda 5, duk wata damuwa taka, to kai yaƙini cewa yayewa ba ta zuwa daga kowa sai ga Allah. To ka riƙe su, waɗannan sun ishe ka. Ka sha su ka karanta su, ka sha su ka karanta, ka sha su ka karanta su. Za ga yadda za ka tsira daga duk wani yanayi da ka tsinci kanka na damuwa ko na ƙunci ko na ɓacin rai, ko wane iri, ko na talauci ko na rashin lafiya, ko wane iri. Waɗannan ayoyi guda 7, na ce guda 5, guda 7, ga su kamar haka. Insha Allah kowacce da lambar ta da surar da take, sai a saurara a ji da kyau. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aya ta farko tana cikin suratul Tauba, aya ta 51 cikin suratul Tauba, aya ta 51 ita ce: qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sai ta biyu tana cikin suratul An'am, aya ta 17, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Suratul An'am aya ta 17. Aya ta 3 suratu Hud aya ta 6, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Aya ta 4 suratu Hud din dai aya ta 56, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Aya ta 5 cikin suratul Ankabut aya ta 60, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum huwa samiul alim. Aya ta 6, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul Hakim. Aya ta 7 ta ƙarshe, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah wasakhkhara wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda wasakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah fa anna yufakun. Aya ta 6 suratu Fatir aya ta 2. Aya ta 7 suratul Ankabut aya ta 61. Wannan ka karanta da safe ƙafa ɗaya, ka karanta da yamma ƙafa ɗaya, waɗannan ayoyin ƙafa ɗaiɗai. Sannan ka sa a rubuta maka su ka dinga sha kowane adadi 3 ko 9 ko 7 kana sha, zaka sha mamaki insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.